Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallon mu da sauraron mu, albishir zuwa gare ku, musamman masu ma'abotan kallon fina-finai na Hausa wanda suke jiran su ga yaushe ne za a yi wani fim wanda ba a taba ganin irinsa ba. To dama ta samu. Fim ɗin Igiyar Ƙasa ta sha bamban da sauran fina-finai wurin ɗaukan sa da rubutun shi da ainihin kuma irin yadda aka tsara aka gabatar da fim ɗin. Dan ganin ko kuma tabbacin wannan magana da na faɗa, ka ɗauki hannunka mai albarka ka rubuta 2N Media ZTV, insha Allah ka tara a can. Da yadda Allah zai zo ya same ka insha Allah, daga na farko har zuwa ƙarshen fim ɗin. Idan ka ga wani abu bai yi ba, kana iya korafi a cikin comment ɗin bidiyon insha Allah. An ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Shin wai da gaske ne 'yan Nijar su ne suke wannan fim ɗin, kuma su ne suka rubuta kuma suka gabatar da abubuwan da komi da komi? Insha Allah ka biyo a cikin wannan fim ko kuma a cikin wannan audio na zamu sake muku a yanzu kafin bidiyon kenan insha Allah. Muna godiya insha Allah. Tashar Dan Bari Bari TV tana nan zaman kanku take insha Allah.
A sunana Saminu Salisu, wanda aka fi sani da S Muhammad Turaki. Ni ne producer ɗin fim ɗin Igiyar Ƙasa.
To, za mu so mu ji, Malam Saminu, inda aka kwana game da Igiyar Ƙasa, domin kwanan baya dai masu sauraron da ke bibiyar shi wannan shiri na Taskar Masoya za su iya tana cewa mun ba ku dama kun yi bayani game da wannan fim, shirye-shiryen tsara shi da kuma abubuwan da fim ɗin zai iya kunsa. To, ka zuwa yanzu ina aka kwana?
To, alhamdulillah, na gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko muka sake halarta wannan radio mai albarka. Sannan kuma dangane da shirin da ake magana na shi Igiyar Ƙasa, alhamdulillah, Igiyar Ƙasa an ɗauke shi kuma an yi editing ɗin shi, har ma mun kai shi ga ita Arewa 24 ɗin. Bayan mun kai shi kuma, sannan sai suka zamna suka diba. Suna da wani kwamiti da suke sawa na wanda suke zama su diba wannan labarai, su ga ta ya zai iya kama 'yan kallo, sannan kuma ya ingancin shi kansa labarin yake, sannan kuma ya image ɓangaren bidiyo na hoto kenan karfinsa, sannan kuma ya batun sound. To,
Wato a taƙaice shi wannan kwamiti na tantancewa ya ƙunshi duba abubuwa daban-daban ne, ba ɓangare da yawa.
Eh, kamar mataki kusan uku ne suke yi. Akwai matakin farko, akwai mataki na biyu, sannan mataki na uku. To, alhamdulillah, a matakin farko a wanda aka kafa suka zamna suka lura da wannan fim ɗin shine kamar su Ado Ahmad Gidan Dabino, akwai Balaraba Ramat, na jin ita ma ai sananniya ce, ko ya santa.
Tun ana rubutun littattafai zuwa fina-finai.
Yawwa, to sannan akwai Bashir Mudi, kusan ma shine shugaban duka su na Gidan Dabino da sauransu akan, tunda shi tun kusan 1900 da kusan 900 da saba'in da nawa ne, suna daga cikin na farko wanda Rimi ya tura su Amurka suka je suka yi nazari akan abin da shafi harkar fim da sauransu. To, har da shi a ciki. Sannan kuma akwai wani darakta wanda shine mataimaki na Kwana 90, Mustapha, shi ma har da shi aka zamna aka diba wannan labarin da kuma inganci. Alhamdulillah, da suka zauna suka kalla irin aikin da muka yi, da farko mun ji tsoro, muna ganin cewa za a watse mu gaba ɗaya, a ce kaza kaza.
Ya ku haye irin matakan.
Irin matakin farko ɗin nan. To amma cikin kudura ta Allah, da suka kalla sai labari ya ba su ruwa, su ma abin su ya riƙe su. Tun ana cewa su kalli guda uku, suka ce a su sun kasa gane ma menene ake, sai da suka kalli kusan episode 8. To wannan kallon da suka yi ma abin, to ya burge sosai, kuma ya ji hankalin su ƙwarai. Sannan kuma ana kallo, ana kuwa, ana tafi, ga su ne manya, amma saboda jin daɗin yadda suka ga an yi Yau suna kura, suna murna sosai.
Labarin ya ƙayatar da su.
Sannan kuma da ƙarshe da suka gama, sun ba mu shawarwarin da inda za a gyara da inda ya kamata a diba da sauransu. Amma yanzu wanda bai masa ne ko an ce ba zai iya diba gyaran ba, amma su da ke ƙwararru ne ta wannan fuskar. Alhamdulillah, duka gyararrakin da suka ba mu, yanzu muna nan muna ta ƙoƙarin mu ga cewa mun gyara su. Da ƙarshe dai maki 70 suka ba mu cikin 100 na wannan aikin da muka yi.
To ku kun gamsu cewa lallai akwai buƙatar gyaran, tunda ai a gyara kuka tafi da abin ku?
Ai gaskiya mun gamsu, saboda idan ka lura, ai mun kanmu abin ya zo mana da basta. Duk da dama shi daraktan din yana da shakku akan duk inda aka ba da gyarakin, kamar daraktan namu yana da masani akan wannan. Sai dai ka san shi idan aka ce an zo maka da wani abu, bakon abu irin wannan, kana tsammanin zaka je ga bakon abu, sai kaga duk inda ka kware ne kuma ka san shi inda za a yi gyare-gyaren kenan. Alhamdulillah, wannan bai da wani Matsala, mun karɓi gyaran, kuma yanzu haka dan shi editan namu ma baya nan, da kusa yanzu mu ce mun kammala ma gyaran, tunda gyaran babu wani gyara mai yawa a ciki, ba a kashe ko sin guda ba. Shine abin.
Shi gyaran a taƙaice, in na fahimce ka, ya shafi gundarin labarin ne ko a waɗansu hikimomi da ya kamata a kalli fasalin labarin ne, ko kuwa saddabaru da sauransu?
A'a, inda gyaran yake shine kamar hoto ne yake motsi, tsalle ne yake yi da yake na. Sannan na biyu sai kuma sound da shi ma suka yi magana cewa sound ɗin yana buƙatar a samar da wani sound na musamman wanda ba wannan wanda muka yi aiki din da shi din ba. Sannan kuma abu na uku da suka ɗan yi ƙorafi, suka ce to su ba sa karɓar minti 30, tunda mun fitar da shi minti 30 30 ne. Eh, suka ce su ba sa karɓar minti 30, dole sai dai mu game shi, mu haɗa na ɗaya da na biyu, mu haɗa na uku da na huɗu, mu haɗa na biyar da na shida.
Ya riƙa yin awa awa kenan.
Awa awa kenan, ko awa ko minti 50 ko minti 47, duka dai abin da suke so ba musu filin da bai wuce minti 10 ba zuwa samar dan haka kuma ƙasa da haka ne. Wannan shine kusan duka gyararrakin da aka ba mu. Kaga ko ai ba wani wanda za a ce yi abin nan ba.
To a ƙarshe, ko kuma ce a taƙaice, a cewa kamar albishir kake ma masu sauraron mu ma'abuta kallon fina-finai cewa an kai matakin da wani fim daga nan Maraɗi za a fara haska shi a ire-iren wannan manyan tashoshi na duniya, a riƙa kallon shi a duniya.
Ka san idan baka manta ba, dama na taɓa masu saurari albishir, nake cewa su wanke idanuwansu kuma.
Dama suna ta korafin ba a yi, ba a yi.
Yawwa, to Nijar ƙasa ce babbar ƙasa, kuma Nijar tana da mutane waɗanda suke da baiwa, wanda duk abin da ake ciki na mataki na fasaha ko na ilimi, akwai mutane masu ilimi a ciki, sai dai mai rashin samun dama. To dama albishir ɗin da muka yi musu, muka ce su wanke idanuwansu, za su ga wani babban aiki da mu kanmu kuma Nijar ce za ta yi shi. To alhamdulillah, wannan nasara ta same mu, mun yi aikin, jarumai sun taka rawar gani. Babban kuma abin da zai burge ka fa, duka jaruman da muka yi aiki da su babu wanda muka ɗauko daga ƙetare, duka 'yan gida ne, su suka taka wannan rawar, wanda a daidai gabar da ake ganin cewa ina ma suka taɓa aikin da su iya wannan aikin. To wannan abin babban ƙalubale ne ga ƙasar mu, kuma ƙalubale ne ga jama'ar mu. Shi yasa muka tsaya muka yi aiki tukuru, muka yi abin da ya dace, wanda gashi har su kansu manazarta suna ganin cewa eh lalle mun taka muhimmiyar rawa, kuma suna ganin cewa zai kawo babban sauyi a masana'antar ta nan Nijar gaba ɗaya. Sannan abin da zan kara mutane albishir da su, lokacin da muka je Kano, akalla jaridar da ta hira mu ta kai takwas, har mujallar fim da sauransu, duka jaridu ga sun mana kwaf, wanda mu a gabar da muke ganin cewa wai har mun kai wannan matakin. Na yi hira da RFI, na yi hira da DW, BBC ne kawai ban yi hira da su ba. To duka kusan kafofin da muka yi wannan abun, to wani abu ne wanda duka ya zo mana a irin nasarar da muka yi tsammani, abin ya ɗare da muka yi tunani mu da kanmu, wallahi tallahi Lamin.
To yanzu me kake son jama'a su fahimta game da ainihin labarin, tunda akwai wanda sun sha'afa da ya ce fim ɗin Igiyar Ƙasa fim ne daman na siri mai dogon zango? To amma a taƙaice fim ɗin akan menene? Wata sarauta ce ko kuwa akan menene?
A shi fim ɗin dama ai yana magana ne tsakanin dangantakar bil adama da ƙwari. Ka san da yawa munan ƙasashen mu kawai sai mutum ya ga ƙwaro kawai sai kashe shi ba bisa haƙƙi ba. Rayuwa ce, kowa Allah ne ya yi shi kuma ya sa masa hanyar da yake neman abinci. Idan abu bai zalunce ka ba ko bai cutar da kai ba, baka da yancin da zaka cutar da shi. To sai muka tsara labarin mu bisa wannan, saboda ka san labarin soyayya, labarin wani hamayya ko duk ya cika mutane.
Kishi da sauransu dai an
Duk ya riga ya cika mutane. Sun sa muka ɗauki wani labarin da wanda ya shafi tsakanin ƙwari da mutane, kuma alhamdulillah labarin ya jawo hankalin masu su waɗannan mazartan da suka kallo sosai. Sai dai abin da kawai nake gaya ma 'yan Nijar ko da lokaci shine wannan ba nasara ba ta producer Taraki ba ce, wannan nasara ba ta producer ba ta director ba ce, ba ta wani, nasara ce ta gaba ɗaya, ta ƙasa gaba ɗaya. Da haka abin da muke fata, mun ci matakin farko, za mu tafi kuma na biyu kwanan nan. Abin da muke fata ko muke roƙon 'yan ƙasar cewa shine su taya mu da addu'a. Wannan nasara idan an same ta, ƙasa ce ta yi nasara baki ɗaya, ba mu kaɗai muke nasara ba. Da haka wannan shine roƙon da muke wa mutane, kuma insha Allah za su ga irin aikin da muke a ci. Kowanne ya zauna a gidansa, da lokacin da aka ba da, lokacin da suka sa duka, in an fara insha Allah za mu sanar da mutane. Ka zauna a gida ka kalli irin shirin da 'yan ƙasar ka, 'yan jihar ka, al'ummar ka ne kuma suka yi shi. Wannan shine kawai abin da.
To a ƙarshe an ce za ni baka ina baka duka amshi tafi su. Nan da yaushe ake sa ran lalle wani albishir naka zai bayyana, cewa nan da yaushe kuke sa ran za a kai shekara ko wata nawa kafin a fara haska shi misali?
Ka san muna Kano, A can kai wannan aikin, daga can muka samu takayin tikitin gayyata zuwa Yamai na dangane da magana sha'anin fim din. Ana mun maganar ya kamata in zo da shi Yamai in haska shi, ko kuma a'a, a kawo shi Yamai da sauransu. To akwai wani baje koli da aka yi na fina-finai da aka yi. Da na ji abin da nake gaya musu cewa shine su bar gaggawa cewa a kai fim ko ai wani abu. Mu abin da muke tunanin cewa shine tun da an ba mu gyara, za mu yi gyaran, su ne za su sa lokacin da za su haska, ba mu ba. Mu abin da muke fata mu yi aikin mu kai musu, su da kansu za su fara saka lokacin da za su fara saka wannan fim. Su can Yamai da muka je, alhamdulillah, tsakanin minista da manya-manyan mahalarta taro an tattauna batun fim ɗin fiye da kake tsammani. Kuma abin da zai baka mamaki shine ita kanta ita Arewa 24 ɗin, akwai wani kamar kidina ake cewa ko me ake cewa, akwai wani daga ran da muka baro tashar zuwa muka shigo cikin Nijar, to washi gari ta fara wa mutanen Nijar albishir: ina mazauna ƙasar Nijar, ku riƙa kallon shirye-shiryen tashar Arewa, kaza kaza kaza, duk tana ta yin albishir. Da sati ɗaya kuma suka tuntuɓa mu, suka ce to mun zo har yanzu ba mu koma ba, sun ji mu shiru. Muka ce musu insha Allah wanda muke aikin ta editan baya nan, shi muke ƙoƙarin ya jira, tunda project ɗin da komai da komai duka suna hannunsa, dole sai ya zo a sake budawa a yi wannan gyare-gyaren. Muna ta ba da haƙuri game da wannan ɗin. To da haka ko da na tayya mai aka yi mana wannan tambayoyin, yaushe ne za a yi kaza, yaushe, nace musu in Allah ya kwantar da hankalinsu, da mun kare wannan gyaran za mu kai shi tashar, su ne da kansu za su sa lokacin da za su saka wannan fim ɗin. Ta yi mun so samu mu ne kafin kowane lokaci da mun kai musu su kashi kafin sallah babba ko ƙasa da haka ko kuma haka, amma dai ba mu fatan ma ya wuce hakan. Amma dai su ne suke da wannan damar da za su saka lokacin da za su saka tunda su ne za su
Kun fara lalle ganin cewa an kammala gyaran?
Eh, gaskiya kusan alhamdulillah, inda editan ya zo, yanzu bai zo ba, yana Yamai, amma da ya zo, ko yau ya zo ko gobe ya zo, za a shiga gyaran. Gyaran bai da yawa.
Ba zai ɗau lokaci ba?
A gyaran da an zo duka, in an ma ɗauki lokaci da sauransu, bai wuce a ɗauki kwana 4 ko 5 ko sati dai haka, amma dai daɗi gaskiya ɗaukar gyaran. Gyaran ba wani mai wahala ba ne, kawai dai zuwan sani shi ke da wahala, mu kai musu kuma sai su saka lokacin da za su saka wannan fim duniya ta gan shi.